A lokacin da shekara ta 2022 ta zo ƙarshe, za a shiga ta 2023, mutanen duniya da dama mun zo muna farin ciki, muna murna, muna ta wasu kalmomi masu daɗi ga harsuna, muna barka da zagayowar wannan shekara, barkanmu da shiga cikin wannan sabuwar shekara, barka da zuwan wannan shekara. Haka muke muna nanata waɗannan kalamun. Masu hankali su ne za su fahimtar abin da nake so in faɗa. A lokacin da muka shiga shekarar ta 2023, mun fita da biyu ko? Amma kar ku manta, muyin dai mutanen da muka fita a cikin da biyu muka shiga da uku, muyin dai ne, muyin dai ne. Munafurcin da muka saba da yi a cikin da biyu, zage-zagen mutane ba gaira ba dalili da muka saba yi da biyu, rashin mu gyara tattalin arzikin rayuwarmu da muka saba da yi a biyu, rashin mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da mutane ko kuma da iyayenmu da muka saba yi a cikin da biyu, shiga abin da ba a sa ka ba da muka saba yi a cikin da biyu, shi yin dai muka zo da shi muka shiga a cikin da uku. Muyin dai muyin ne, lambobi ne kaɗai suka canza, amma halinmu da rayuwarmu ba abin da ya canza, lambobi ne kaɗai suka canza. To yanzu a jiya mun zo muna murna, barka da shiga shekara ta 2024, mun fita a 2023. Za mu gani, kai tunani da kanka da nazari da kanka, ba wani zai gyara maka rayuwanka ba, kai nafsiyanka ne za ka gyara wa kanka rayuwa. Idan ka san munafurcin nan da ka zo da shi tun a shekara ta 2022 kake da shi a cikin zuciyarka har da uku, kuma kana so ka shiga a cikin lambobin nan sabi da 24, idan ka ga har suka ƙare waɗanga lambobi baka canza rayuwanka ba, ba wani abu na ci gaba da ka samar ma rayuwanka, ba wani haske da ka kama rayuwanka, ba wani canzawa rayuwanka da ka yi alƙibla wanda za ka bi tafarki mai kyau don ka ga ka gyara rayuwanka ba, to kawai ka sallama ma kanka, ka dangana da sauran wasu abubuwa, ba za ka gyara halinka ba. Sai dai lambobin su ci gaba da canzawa, amma kai ba za ka canza ba. Allah ya sa mu ƙaru da jan hankalin da na yi muna a cikin wannan bidiyon, ko daidai da misƙala zarratin ne. Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Idan kun ji kuskure a cikin bidiyo na, ai muna afuwa da gafara, tuntuɓen harshe ne. Idan kun ji daidai, a muna addu'a Allah ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah. Na gode.